Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafin Ba Santa Nake Ba, wanda Hasina Autar Manya ta wallafa. Murmushi Hajja ta saki tana mai karantar yanayinsa wanda yayi kama da wanda yake cikin tsananin kishi, tausayi da rashin sanin makama. Ummi zo zai tafi. Muryar Hajja ita fito da Ummu wadda ke cikin ɗakin Hajja da sauri ta ƙaraso falon lokacin har ya fice daga falon domin ya tsinci kansa ne da rashin son ganinta, yana mai jin da na sanin alƙawarin da ya yi wa Hajja na aurenta. Ganin ya fita ya sanya Hajja ta ce mata ta yi sauri ta bi bayansa ta yi masa sallama. Yana gab da buɗe ƙofar gate ɗin ta yi saurin cin masa, ta dakata a gabansa tana mai tsare shi da idanuwanta da suka ciko da ruwan hawaye. Tafiya za ka yi kuma za ka iya tuƙin a haka bayan baka da lafiya? Ta faɗa tana tsare shi da idanuwanta. Kallon ƙwarilla yake mata mai cike da tarin ma'anoni da dama ba tare da ya ɗauke idanuwansa akan ta ba ya ce, kin tilasta wa Hajja kina son ta nema miki aure na ko? To ina so ki buɗe kunnenki da kyau ki ji ni, ya faɗa yana kallonta. Jikinta ne ya tsananta rawa, san bata yi zaton Hajja za ta gaya masa ba. Ba son ki nake ba, tausayin ki kawai nake yi. Kin ji ko? Tausayin ki nake yi Kairi, kuma zan aure ki a bisa wasu dalilai da na barwa kaina. Sai dai fa ki sani, ko da na aure ki jinginar da ke zan yi a gidan mahaifina, domin matata ba ta raba soyayyarta da kowa. Tabbas idan ta ji labarin ki za ta iya hallaka ki, don haka ki shirya da zaki zauna da mahaifana domin ni ba kya cikin tsarin matan da nake so, ban taɓa son ki ba, sai dai kina tsananin bani tausayi, musamman da Hajja ta gama gaya min ke ɗin ko wace ce. Na san idan ban taimaka na aure ki ba, haka zaki ƙara komawa jagaliyar karuwancinki. Kafin ya ƙarasa ta ce dakata Aliyu, ta yi sauran katse shi. Gaba ɗaya ji ta yi komai ya fita a ranta. Ta ce me yasa za ka yi min haka? Me yasa kake son shiga cikin jerin maza marasa adalci? Shin kaddara ba zane ba ce? Ni na kai kaina inda kake tunanin ba kaddara ba ce ta kai ni? Ko kai ma kana son shiga cikin jerin wasu daga cikin ahalina ne da suka ki amsar kaddara ta? Ba ni da wani gata a yanzu sai na Allah, sai kuma kai da na ɗauki soyayyarka na ɗarsawa raina. Aliyu, kar ka zama namiji mara adalci mana. Duk macen da za ta kalli idanun namiji ta ce tana son sa, wallahi ta gama masa komai. Domin mace ba ta farta yaudara. Saboda Allah ya ɗora min son ka, zan zama wulakantacciya a wajenka, to kar ka aure ni ka gani idan ba zan yi auren ba. Ta faɗa tana fashewa da wani irin kuka. Dafe kansa yayi wanda har lokacin ciwo yake masa, da wani irin zafin nama ya janyo ta ya manne ta da jikin gate ɗin, yana mai jin zuciyarsa na masa wani irin zafi jin kalamanta a gare shi. Mai sauraro, bari mu ɗan waiwaya baya kaɗan domin sanin wace ce Ummul Khairi. Ummul Khairi Abubakar shine asalin sunanta. Malam Abubakar shine mahaifin Ummu, haifaffen garin Kano ne kuma ɗan gargajiyar cikin unguwar Tunga. A nan aka haife shi har ya girma ya zama matashi. Iya karatun Arabiya kaɗai ya samu, amma Allah bai sanya ya samu karatun zamani ba. Su uku ne 'ya'ya a wajen mahaifinsu, wanda tunda suka taso dama mahaifinsu ya rasu, mahaifiyarsu ce saura. Malam Abubakar irin mutanen nan ne masu ɗan banzan surutu, uwa uba kuma akwai shi da faɗa kamar zai ari baki. Tun yana ƙarami yake da wannan hali na jan faɗa har zuwa girmansa. A nan kusa da gidansu ya samu matar aure mai suna Hadiza, wadda ta kasance kurma amma tana ɗan ji kaɗan-kaɗan kuma tana magana sama-sama. Cikin hukuncin Ubangiji, Abubakar ya auri Hadiza. A nan kusa da gidan mahaifinsa ya yi ginin ƙaramin gida na ƙasa. Da yake sauran 'yan uwansa guda biyu mata ne kuma sun yi aure tuni. Cikin hukuncin Allah zaman Abubakar da Hadiza zama ne na soyayya. Yana fita kullum yayi aikinsa na leburanci wanda baya dawowa sai yamma, ya ci abinci ya koma majalisa. Aka Hadiza ta samu ciki wanda watan tara cif-cif da aure ta haifi ‘yarta ɗiya mace. Zo ku ga murna wajen su Abubakar na samun wannan ƙaruwa. Ranar suna yarinya ta ci suna Basira. Bayan Basira Hadiza ta haifi Zainaba. Bayan Zainaba ta sake haifan Sakina. To rayuwa na tafiya, kullum nauyi ne ke karuwa akan Malam Abubakar. Gefe ɗaya kuma bakin cikin haihuwar 'ya'ya mata tana nausarsa. Cikin wannan lokaci aiki ya kai shi Kiro na ginin wata makarantar kwana. Lokacin Basira na da shekaru 3, Zainab na da shekara 2, Sakina na da shekara 1. Sabida Hadiza kwarma konika take yi. Bayan tafiyar Abubakar Kiro, a can Allah ya haɗa shi da wata yarinya Bafulatana mai suna Hassana, wadda take kawo musu tallan nono inda suke aiki. Abu kamar wasa Abubakar ya ce yana son Hassana da aure. Abokan tafiyarsa suka kada baki suka ce masa, kai ko Abubakar hannunka bai isa ya cuɗa bayanka ba har kake jiran wani ruwan wankan? Buɗar bakinsa sai cewa yayi, Ai rayuwar duniya 'yar saka kai ce, komai kaga dama ka yi. Sanin halin masifarsa yasa suka ja baki suka yi masa shiru. Kafin su kammala aikin, Abubakar ya je har gidan su Hassana, waɗanda suke tagwaye a wajen mahaifansu, ita da 'yar uwarta Usaina. Sosai Malam Jauro mahaifin Hassana yayi na'am da Abubakar har suka tsaida maganar aure. Bayan ya koma gida zai aiko a yi maganar biki. Hakan ce ko ta faru, domin bayan dawowarsu gida ya je wa da mahaifiyarsa mai suna Inna maganar auren Hassana. Sosai Inna ta rufe ido take zage-zage da masifa akan cewa dan me zai tarko aure bayan ya san cewar bai gama wadata iyalinsa ba. Sannan gidansa duka-duka ɗaki uku ne, ɗaya na yara, ɗaya nasa, ɗaya na Hadiza, ina zai saka wata matar? Buɗar bakinsa sai cewa yayi shi dai yana da ra'ayin ƙara aure, ko babu komai ya samu arzikin haihuwar 'ya'ya maza. Murmushi Inna ta yi tare da cewa Habu kenan, ga talauci ga buri. A zuciya ya tashi ya bar gidan, ya je gidan kawunsa ya yi masa maganar. Shi ma dai kamar ta Inna, faɗa ya yi akan yadda sha'anin duniya yake, ta yaya hannunka bai cuɗi bayanka ba za ka ci a ƙaro maka wani ruwan wanka. Haka ya tashi daga gidan kawun nasa ya nufi gidan maƙocinsa ya yi masa bayanin komai, wanda shine ya je wajen Inna ya bata baki, ba dan taso ba ta amince aka tafi Ƙiro kai kuɗin auren Hassana. Sosai suka dawo da murnar karamcin da mahaifan Hassana suka yi musu. An saka aure wata 3, wanda zuwa lokacin Abubakar ya gyara ɗakinsa ya mayar mazaunin na amarya. Wanda Hadiza don tsabar kishi ji ta yi kamar ta sanya wa gidan wuta. Abunka da kurma nan da nan ta haukace. Ita ce har da yaji, Inna ta bata haƙuri ta dawo da ita. Kowa a unguwar zagin Malam Habu yake yi, saboda yadda ake ci da ƙyar a gidansa ake sha da ƙyar, amma ya je ya tattago aure. Shi kuma ya shafa wa idanunsa toka ya yi baris da kowa ya ci gaba da hidimar shirin aurensa, wanda ya ce Hadiza in ba za ta zauna ba ta zube masa yaransa ta bar masa gida kawai. Haka Hadiza ta yi haƙuri ta zauna ta ci gaba da kula da yaranta, domin ta ce ko babu komai za ta zauna domin ta ga bayan Hassana amaryar tata. Haka kwanaki suka yi ta tafiya, kwanci tashi biki ya rage saura kwanaki 2, shiri ko ta ina yana kankama. Har Allah ya nuna ranar ɗaurin aure, wanda bayan an ɗaura aure baffan Hassana ya damƙa wa Malam Habu amanar ɗiyarsu. Da ƙyar aka raba Hassana da Usaina, wadda a rana ɗaya aka yi aurensu, ita kuma Usaina tana nan cikin garin Kiru, ita kuma Hassana ta yo nan Tunga gidan Malam Habu. Wajen Inna aka soma kaita, bayan ta yi mata nasiha aka wuce da ita ɗakinta. Fafur Malam Habu yayyai da Hadiza akan ta zo su gaisa da Hassana amma ta ƙi. Haka ya kaɗe babbar rigarsa ya bar mata ɗakin yayi na amaryarsa. Bayan sun cika zasu ta amarci, Malam Habu ya umarce ta da su yi sallar ma'aurata. Bayan komai na ibada ya kammala suka ja labule. Ihun Hassana ne ya cika gidan, amma Hadiza ta yi biris, ko da safe kasa fitowa ta yi. Sai da Malam Habun ya je ɗakinta sannan ta rufe shi da faɗa, haka ya tashi ya bar mata ɗakin ya koma na amaryarsa, wadda zazzaɓi ya rufe ta, da taimakonsa ta gyara kanta, sannan ya samo mata abin karin kumallo ta ci. Haka rayuwar ta ci gaba tafiya, a hankali Hassana ta soma fuskantar zaman gidan Malam Habu da matarsa Hadiza Kurma, wadda 'ya'yanta ke kira da suna Umma. Hadiza babu mutunci, 'ya'yanta babu kunya. Duk da ƙanƙantar su ba su fasa zagin Hassana ba, kuma Hadiza ta yi baris ta ki ɗaukar mataki. Hakan ya sa Hassana ta tattara su ta watsar, kasancewarta mai haƙuri. Haka Hadiza za ta yi ta zaginta a hankali babu damar ramawa, saboda Hadiza ita kurma ce, ko da ta zage ta ba ji za ta yi sosai ba. Ta ɓangaren Malam Habu kuwa yana ƙoƙarin kawo garin tuwon dare, wanda za a ci shi da safe a ci shi da rana, idan ya yi ragowa a kwaɗa da daddare. Nan da nan Hassana ta yi baƙiƙirin ta rame, watan ta 5 ta samu ciki, sai dai bai kai ko ina ba ya zube. Haka ta kuma samun ciki na biyu shi ma ya zube. Lamarin ya soma bawa iyayen Hassana tsoro, abinka da Fulani nan suka dage da yi mata addu'a. Haka nan ta kuma samun na uku. Shi kam sai da ya fito ma, amma ya sake zubewa. Lokacin idan ka duba Hassana ba za ka shaida ta ba, saboda yadda ta rame ta yi baki, ga talauci, ga shi ba ta gaya wa mahaifanta komai. Kasancewar ta mace ce mai zurfin ciki, ga sa a nesa suke bare su dinga leƙo ta. Rayuwa na tafiya, shekaru na ja. Yanzu haka Hassana tana cikin shekara ta 5 da aure, amma har lokacin cikinta bai samu tsayawa ba. Sannan a hankali suka je asibiti aka yi mata ɗaurin mahaifa, wanda aka ce za ta ɗan huta kafin a ga me Allah zai yi.
Da yake Malam Habu yana son ta, yake lallaɓa ta, lokacin baya samun aikin ma sosai, amma haka yake fita yayi dako domin ya samo musu abin da za su ci. Ita kuma Hadiza tana yin dambu da rana na sayarwa da shinkafa da wake. Bayan an kwancewa Hassana ɗaurin mahaifa, babu jimawa ta samu ciki sosai. Ta dage da addu'a akan Allah ya bar mata wannan cikin, don ita ma tana son ganin kwanta a duniya. Cikin Hassana yana da wata 7 Allah ya yi wa inna rasuwa, mahaifiyar Malam Habu. Sosai aka shiga ruɗin mutuwa. Bayan sadaka 40 Malam Habu ya ɗaga gidan inna ya sayar, aka raba gado, inda ya samu jarin buɗe kantin sai da kayan masarufi. Lokacin da cikin Hassana ya kai wata 9, aka tada gyaran gidan inna wanda yake maƙotansu, wanda Malam Habu ya sayar. Babu jimawa aka tare a gidan. Wata tsohuwa ce ta tare, wadda ta shigo har gidan su Hassana ta yi musu sallama a matsayinta na maƙociyarsu. Ko da wannan tsohuwa ta gaishe da Hadiza, sai Hadiza ta yi kicin kicin da fuska lokacin tana zaune tana ba da wake da shinkafa. Taɓe baki tsohuwar ta yi za ta miƙe ta fita, sai ga Hassana ta fito daga ban ɗaki tana ta faman yamutsa fuska. Ganin tsohuwa a zaune amma tana ƙoƙarin tashi ya sanya ta faɗa fara'a tare da zubewa da ƙyar tana gaishe ta. Tsohuwar nan ta faɗaɗa fara'a tana cewa, dama ni ce maƙociyarku da na tare a wannan gidan na jikin naku, sunana Hajiya Hauwa. Amma ana ce min Hajja, ni 'yar nan cikin gari ce, wata unguwa Sabon Titi. ‘Yata ɗaya a duniya Hafsatu tana aure a Katsina, amma aiki ya kai mijinta Abuja, tana zaune a can da mijinta da yaranta. Ita ce ma ta sai min wannan gidan bayan mahaifinta ya rasu, da fatan za mu yi zaman mutunci a tsakaninmu. Hajjo ta faɗa cikin murna da yake tana da son mutane. Wani irin sanyi Hassana ta ji, a take ta ji tana son Hajjo. Tun da dama bata saba da kowa ba, domin duk wanda za ta yi hulɗa da shi to fa ya san Hadiza, sai ya zame kasancewar Hadiza ita ce 'yar unguwa. Ta ce, to ni kuma sunana Hassana 'yar Kirce, Usaina ta tana aure a can da yaranta guda 3, mahaifana ma suna can, aure ne ya kawo ni nan. Ni ba ni da kowa a nan sai Allah, sai kuma ke da ya kawo min a yanzu, da fatan za ki ɗauke ni a matsayin ɗiyarki. Hassana ta faɗa cikin raha. Hajjo ta ce, ai kam Ammi ta samu ƙanwa. Hajja ta faɗa tare da miƙewa ta kama hanyar soro, wanda har waje sai da Hassana ta kai ta sannan ta dawo. Ko da ta dawo gidan, Basira mai shekara 9 da Zainab mai shekaru 8, 'ya'yan Hadiza su ne suka hau yada mata magana. Murmushi ta yi, ta raɓe su ta wuce ɗakinta. Kwanci tashi babu wuya wajen Ubangiji, yau ta kama Laraba ta bawa ranar samu. Tsakar dare Hassana ta kamu da ciwon naƙuda. Iya tashin hankali Malam Habu ya shiga. Ya yi zarya wajen Hadiza ya fi sau 10 akan ta zo ta taimaka wa Hassana, amma ta ƙi. Daga ƙarshe ma kunna rediyo ta yi. A ɗimauce ya fita, gidan Hajja ya shiga ya buga mata ƙofar gate ɗinta. Cikin nutsuwa ta fito tana kiran wane ne, da karkarwa baba ya ce, ni ne Habubakar baban Basira. Bata gane ba amma haka ta buɗe masa. Ganin fuskarsa ya sa ta ɗan faɗa fara'a tana cewa, au, lafiya Malam Habu. A kiɗime yake shaida mata me ke tafe da shi, da zafin nama Hajjo ta koma ta ɗauko mayafi suka fita. Lokacin da suka shiga gidan, naƙudar ta kai ƙololuwa wajen kankama. Haka Hajja ta tsaya tana bata taimako, domin ko da an ce a tafi asibiti ma lokaci ya ƙure, domin kan ɗa ya kawo kai don fitowa. Ana kiran asubahin farko yarinya ta faɗo duniya ta kwatsanyar ƙara, wanda nan da nan ta cika gida da kuka. Hajja ta ɗaga ta tana mata addu'a, kana ta naɗe ta a zani bayan ta yanke mata cibiya. Sosai Hajja ta gyara ɗakin ta ɗora ruwan zafi. Ƙarfe 6 Hassana ta yi wanka. Da taimakon Hajja ta gyara ta tsaf, ta yi wa jaririyar wanka ita ma. Ɗaki sai tashin ƙamshi yake yi, Hajja ta haɗe kayan jini ta wanke tsaf. Allah ya jefo Habiba ƙanwar Malam Habu mai bin sa, wanda ya aika aka kira ta, ita ce ta amshi kayan ta wanke. Hajja ta bar gidan nan ba sai da kanwar Hassana ta zo, wato Usaina. Wannan karamci da Hajjo ta yi musu ya sa Malam Habu ya yi ta yi mata godiya kamar zai ari baki. Abin har kunya ya bawa Hajja. Wannan shine silar da ya sa Malam Habu ya ji kaf unguwar ba shi da kamar Hajja, domin abin da ta yi wa matarsa ko mahaifiyarsa shi ma haka za ta yi wa matar tasa. Ranar gidan ya yi ta karɓar baƙi, makota da 'yan uwa 'yan barka, amma Hadiza ko leƙe, sai ma da daddare ta sanya kiɗa da fanteka na habaici, wai ya zama uban 'ya'ya mata. Mahaifan Hassana sun so ɗauke ta ta yi wanka a gida, amma Hajja ta ce su bari tunda tana kusa za ta dinga zuwa tana mata. Haka kuwa aka yi. Hajjo kullum da kalar kayan arzikin da za ta kawo wa Hassana, banda farfesun da take yo mata ta kawo mata. Sosai Hassana da Baba ke jin daɗin abin arzikin Hajjo. Ranar suna na zuwa yarinya ta ci suna Ummul Khairi. Sunan mahaifiyar Malam Habu kenan, inna da ta rasu, wadda ake yi mata laƙabi da Ummi. An yi taron suna lafiya an gama lafiya, mai jego tana cikin ƙoshin lafiya, domin ko da yaushe Hajja tana aiko mata da abin arziki.
Shi ma ko Malam Habu yana iya bakin ƙoƙarinsa. Ta ɓangaren Hadiza kuwa ta saki ranta sosai ganin Hassana ta haifi ɗiya mace. Ummul Khairi yarinya ce fara mai kyau da ita, tun tana jaririya take da shiga zukatan mutane. Duk faɗan babansu wanda yaransa ke mugun tsoronsa baya hana ya ɗauki Ummu ya dinga jefa ta sama yana farta uwata ta fita kowa. A haka suka yi 40 suka ranka ya zuwa Kiru, sai da ta yi sati 2 sannan suka dawo gida. Lokacin da ta dawo gida kuma al'amura suka sauya, domin baba ya cinye jarin shagonsa, baya zuwa ko ina sai zaman gida. Talauci na saka shi cin mutunci domin hatta 'yan cikin Hadiza ma wani bin a guje yake bin su. Da ƙyar suke sha, haka zalika makarantar boko ma ya ce su Basira za su dawo gida, shi ba shi da kuɗin da zai biya kuɗin makaranta. Ganin haka yasa Hadiza ta mayar da su da kanta, rayuwar gidan ta koma sai a hankali. Ɗan tuwon da ake samu ana yi a da yanzu ya fi ƙarfinsu. Ummul Khairi na da wata 5 Hassana ta samu ciki wanda Malam Habu ya ta sarfa masifa, shi fa sai dai a zubar, bai da abin da zai ciyar da su. Kuka Hassana ta sanya domin ita ma ta fi buƙatar a zubar da cikin fiye da komai. Saboda a yanzu ma da take da ‘ya ɗaya abin da za su ci ma gagararsu yake, bare kuma ta kuma samun wata ‘yar. Aka Hajjo ta zo ta tarar da wannan masifa wanda nan ta rufe shi da faɗa akan cewar yayi haƙuri, yawan haihuwa daga gare shi ne ba daga matan ba, idan har ba zai kau da kai ba to su ma ba za su daina ɗaukar ciki ba. Saboda tsananin kunyar Hajja yasa ya bar maganar zubar da cikin nan. Amma dai kam cin mutunci kullum yana tsakar gida yana yin sa. Kuma dole Hadiza ta zubo masa wake da shinkafar ta na saidawa ya ci. Ummu bata isa yaye ba, Hassana ta yaye ta, Hajja ta ɗauke ta, yarinyar bata da wani kuzari saboda shan cikin da ta yi, amma yadda Hajja ta zage tana bata kayan gina jiki yasa Ummu ta ciko ta yi kyawu da ita. Shekarar Ummu ɗaya Hassana ta haifi diyarta mace wato Sadiya, saboda jarabar baba ko kallon Sadiya bai yi ba, ko ranar suna ma mahaifin Hassana shine ya yi hakika. Sadiya na da shekara guda, Hassana ta haifi Kausar, daga Kausar ta haifi Ihsan. Kowanne ya ba wa ɗan uwansa shekara guda. Abubuwa sun wa Hassana yawa, wadda Ummul Khairi ke ce mata bamu, wato tana nufin babarmu. Kaf 'ya'yan nata babu mai iya taimakawa ɗan uwansa, ga yara ƙananu ba su san babu ba. Cikin haka Allah ya kawo masu allurar rigakafi, a nan wata nurse ta bawa Hassana shawara akan ta je asibiti a yi mata allurar tsarin iyali domin ta samu tazara a wurin haihuwa. Ranar Litinin na zuwa Hassana ta goya Ihsan suka tafi asibiti, a nan aka yi mata allura ta dawo gida. Abu 10 da 20 sun wa Hassana yawa domin mahaifinta da ke taimakonta sun yi hatsari a hanyar Zamfara, shi da mahaifiyarta sun rasu. Sosai rasuwar ta kaɗa Hassana, nan da nan ta rame. A can ta zauna har aka yi kwana 14 kafin ta dawo gida. Hajji ce ke taimakonta, ganin abin yayi yawa yasa ta fara ɗaura kayan miya tana sayarwa. Haka baba zai rance kuɗin kuma ta yi magana ya ci mata zarafi. Rayuwar gidan ta kace me yanzu Hadiza ta daina kishi da bamu saboda kowa ta kansa yake yi. Kowa fafutukar abin da zai rufa wa kansa asiri yake yi. Dama Hadiza ita yaranta uku ne kuma bata ƙara haihuwa ba, sannan kuma manya ne saɓanin bamu da take da ƙananan yara. Nan da nan girma ya soma saukar mata saboda wahala ga cin mutuncin baba wanda idan ya dasa cin mutunci jikinsa har rawa yake yi saboda tsabar talauci, babu abin da baya sakawa. Shikenan kullum yana gida ba cas ba as, yana tsakanin mata yana karɓe 'yan canjin su. A haka zuciyarsa ta mutu har ya koma baya fita aikin komai, ko ya samu sai dai ya ci ya sha ya tafi majalisa yana buɗe hanci. Su kuwa su Hassana tsabar tsoronsa ya sa ba sa iya yi masa musu ko gardama a dukkan abin da ya ba su. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.